Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shiri ne da za mu tattauna da limamin masallacin Juma'a na Masjidin Sahabati Ar-Rasul, Malam Abdullahi, limamin masallacin Masjidin Sahabati Ar-Rasul da ke nan Sharaɗa NNDC Kwatas. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci. Shiri ne da zai dinga zuwa muku a duk ranar Litinin da Laraba da kuma Juma'a. Ku dai ku kasance da Dala 360 a ko da yaushe, inda a yau za mu tattauna da shi dangane da wannan tsadar rayuwa da ake ciki. Amma kafin mu shiga cikin gundarin shirin, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To, akarmakallahu, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su kara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu da kyautatawa.
To, akarmakallahu, duba da yanayin halin da ake ciki na halin kunci na rayuwa da ake ciki, kama ga tsadar man fetur da dai abubuwa da dama, me za ka iya cewa dangane da haka?
Wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki na wahalhalu da kuma tsadar rayuwa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a tarihin Najeriya kusan sai ka ce a wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki shekarun baya ba a taɓa tsintar kai a cikin irin wannan yanayi ba. Wannan yanayi mana nuni akan cewa tabbas 'yan Najeriya suna cikin wani yanayi na kunci da tsanani, wanda kuma wannan kunci da tsananin kai tsaye za ka iya cewa ba wai kaddara ce ta kawo hakan ba, akwai ganganci da kuma sakaci na jagorori da kuma shugabanni, wanda sakacinsu ya haifar da irin wannan tsanani na rayuwa da al'umma take ciki, da kuma ganganci da su shugabanni suke rikon ganganci ga su al'umma waɗanda Allah ya ba su kiwon su, maimakon su kula da wannan kiwo, maimakon su saman musu da sauƙi a rayuwa, sai ya zama abin da suke yi shine ha'intar wannan kiwo suke yi, balma zaka ci suna ci da gumin talaka. Sun manta da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allahumma man waliya shay'an min umuri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ya jibanci wani lamari na al'ummata, ko ma wani irin lamari ne, a matsayinka na shugaba, na jagora, gwamna ne ko shugaban ƙasa, ko a ƙasa da haka ne ma a mataki na ciyaman ko na kansila, sai ya zama mutum yana tsawaitawa al'umma, yana tsanantawa al'umma, yana ɗaukan wasu tsare-tsare wanda a ƙarƙashin wannan tsare-tsaren da ya zo da su akwai tsanani ga bayin Allah, tsanani ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzala su sama yayi addu'a ga duk wanda ya zama wannan ita ce ɗabi'arsa, shi ma Allah ya tsananta masa. Ko da mutum bai ga tsanani a duniya ba, to ya tabbata cewa tsanani yana nan zai zo masa a lahira. Da haka kuma a gefe guda, ba wai sai iya waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su jagoranci na al'umma ba, hatta kai akan kanka da ya zama kake jagorantar gidanka, ko kake jagorantar wani kamfani, ko kake jagorantar wata ƙungiya, ya zamo ka tsananta musu, to ko shakka babu kai ma ka shiga cikin wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama, ya ba su iko, ya ba su wani abu na duniya, wanda a sanadiyar wannan abin da ya ba su na duniya ya zama suka zama 'yan kasuwa, Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsu a matsayinsu na 'yan kasuwa, suna zuwa su siyo, su zo su siyarwa da talakawa, ya zama sun yi amfani da wannan damar wajen ƙara farashi na kaya saboda su tsananta wa al'ummar Annabi sallallahu su ma sun shiga cikin wannan, domin Allah subhanahu wata'ala ya ba su wata dama ce akan sauran al'umma, sai zama sun yi amfani da wannan damar wajen musgunawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama sun yi amfani da wannan damar wajen tsanantawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi. To zai zama mutum ya samu dukiyar, ya tara dukiyar, amma ba za ta yi albarka ba, saboda dama dukiyar da ya tara bai tara ta ta hanyar da ta dace ba. Dukiya ce da aka tara da gumin talaka, Dukiya ce da aka tara ta hanyar shan jinin talaka, sai da aka matsi talaka kamar yadda ake matsar mai a jikin ƙuli-ƙuli. Haka 'yan kasuwan Najeriya ko 'yan kasuwa arewa, musamman arewacin Najeriya, babu azzalumai sama da 'yan kasuwa arewacin Najeriya.
Iyakacin abin da ya sawwaka kenan a tattaunawanmu da Malam Abdullahi, limamin masallacin Masjidin Sahabati Ar-Rasul da ke nan Sharaɗa NNDC Quarters. Sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku ta kan lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen addinin Musulunci na Dala 360 ƙarƙashin jagorancin Basma Abubakar Yankaba, sunana Umar Ishaq Umar Sharda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.